Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sako zuwa mahajjata, 'yan uwan mu wanda Allah ya zabe su za su tsaya Arafa gobe. Shi Arafan ya dace da ranar Juma'a, wanda shugaban talikai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ranar Juma'a ya hawa Arfa. Kwanaki 10, wannan kwanakin sun fi kwanaki 10 na Ramadan na ƙarshe. Dararen Ramadan kawai ne fi su na ƙarshe. Gobe, ranar Arafan da muke da shi gobe, bam da ranar da ya kai irin gobe, babu shi a duniya. Zai kasance ga Juma'a, ga alfarma wannan ranar, ga Arafa. Saboda haka muna kira alhazanmu da suka je, da dattijawa da suke kwance a gida nan ba su da lafiya, da wanda suke da lafiya, da iyayenmu, da matasanmu, mu roki Allah, Allah ya sa mu cika da imani. Shi ne farko abin da ya kamata mu roke shi a gobe, musamman lokacin shan ruwa. Iyayenmu na sarakuna da masu buƙata, 'yan kasuwanmu mata wanda suke mu'amala da bokaye, a dakatar da shi, ya isa. Gobe ga rana. Gobe mutum ya tashi sa gidansa baki ɗaya a tashi da azumi da akwai iko. Domin lokacin shan ruwa shi mai waɗannan addu'o'i. Mu fara neman imani. Allah ya sa mu cika da imani. Mu gama duniya lafiya. Mu ma 'ya'yanmu addu'a. Mu ma iyayenmu addu'a. Mu ma ƙasar musulmi addu'a. Uwa uba, halin da Najeriya take ciki. Lokaci ya yi da malamai da ɗaliban ilimi da 'yan siyasa, zagin juna, la'anan juna, surutu ba nan ba ne. Mu fuskanci Allah, i ba mu zaman lafiya a ƙasanmu. Duk wanda suke da hannu na kulle sharri a ƙasan nan, da wanda mun sani, da wanda ba mu sani ba, Allah muna tawassul da waɗannan ranakun da kaunan manzon Allah da muke yi, ya Allah, muna tawassul da sunayenka kyawawa, Allah ka yi maganin su. Kuma 'yan wawan da suka tashi suke wannan kauyuka, daga Boko Haram ne, ko ƙananan mutane masu kiwo da suke sata bani Adam, da wanda suke liga a ɓoye a cikin gari da suke amfani da su, ku yi tuba, ku daina, ya fi maku alheri. Muna kira jami'an tsaro da shugaban, muna kira shugaban kasa da jami'an tsaro, ana yin aiki, amma a kara. Abin da aka yi jiya zuwa yanzu, abun ya mana tashi hankali. A ce waɗannan yaran su je su attack a prison, su attack da shugaban kasa yana cikin mota, da wani labari za mu ji. A kimsa, a ɗauki matsayi. Ina ma an san cewa kasa ne ba zaman lafiya. Yayin da shugaban kasa zai wuce, a tafi da helicopter mana, a tafi da tsari na soja, wanda ana san soja soja ne. Amma ya abin da za ta zuba da gininmu, muna fata mu canja tunani da sanyin da muke yi. Wanda suka mutu, Allah ji kansu. Kuma sauran 'yan jami'an tsaro su mayar da wannan kare kasan da addininmu, shi zai taimake su a rayuwarmu a duniya da lahira. Karshe, zabe ya kusa, gobe mu yi addu'a. Wanda suka saya za a zabe su. Allah ya zabo mana wanda zai zama na amfani a kasan, a duniya da lahira. Kuma ba zuba da gini, ba sata, ba zagi, ba la'ana, ba Cin mutunci juna. A yi zaɓen kamar yadda aka primary lafiya, a yi wannan lafiya. Shi mu yi abin mu lafiya, mu roki Allah duk nagarta mutum Allah bai sa nu a ciki ba, ba za a yi ba. Sauka Allah muna roƙo ka ba mu shugaban kasa na gari. Allah ka ba mu shugaban kasa na gari. Allah ka zama masa shugaban kasa na gari. Kuma muna kira yan wanda suke sakaci da suke tsine zaɓen, ba sa yin takardan zaɓe. Yawan mu ba zai amfana ba. Zaɓe shari'ar musulunci bai nuna yadda za a zaɓe shugaba ba. Manzala yadda ya nada daban, yadda Umar ya yi, yadda shi na Bakar ya yi daban, yadda shi na Umar ya yi daban. Yadda za mu zabi shugaba, mu dai ba zan bi akidan na bature ba, amma mu zabi wanda zai gyara guranta mu, mu tashi mu yi. Kuna ganin da abokan zaman mu Kirista suke nuna mana gaba alanan kamar ba kasa ɗaya muke ba. To mu ma mu daina mutuwan zuciya, mu fita mu ma mu tsaya mu kare addinin mu da kasan mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.